Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. 'Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna muku kowa barka da wannan lokaci, da fatan kowa kuma yana cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu, kamar yadda kuka ga wannan topic wanda muka samu cin shin Sheikh Dr. Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara zai samu adalci a gobe a kotu? To, alal haƙiƙa cikin shirinmu ne wanda muke gabatarwa kowane lokaci na Jikan Magori. Wanda wannan shiri muhimmin shiri ne wanne kowa ya san irin dambarwar da ake fama da ita da wannan shehin malami da gwamnatin jihar Kano da wasu ba'alin malamai, waɗanda duka waɗannan abubuwan da suka faru ba sai an yi bitar su a kai ba. Iya dai adalcin muke son mu tabbatar, shin zai samu adalcin ko ba zai samu ba. Na farko shine, har zuwa yau da ake ta maganganu har a inda aka kai, har yanzu fa mutane su san cewa a wannan kotun da ake ciki an ta dambarwa cikinta sosan gasken gaske tsakanin alƙali ɗin da kuma lauya ɗin. Wanda kuma alal haƙiƙa duk wanda ke bibiyar al'amarin ya san cewa akwai wata kitimurmura a ƙarƙashin abin da ke faruwa. Wanda shi wannan shehin malamin ana tuhumarsa, ana zarginsa cewa ya yi ɓatanci wa janabin Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wanda kuma shi ya fito da kansa ya musanta haka. Zuwa yau a addinin Musulunci gabaki ɗaya, in an zarge ka da irin wannan, shin akwai wani hukunci wanda yake tanadadde wanda in har ya zamanto ba a same ka da wannan laifin ba, menene hukuncin waɗanda suka zarge ka akan wannan? Ya kamata mutane su sani cewa zuwa yanzu mai laifi bai amsa laifinsa ba. Kuma akan haka ake tafe har zuwa gobe kenan da za a yanke wannan hukuncin da aka kira gobe Alhamis, ita ce ranar yanke hukunci na ƙarshe in har ba su ɗaga ba. Don sha'anin Najeriya sha'ani ne mai wuyan sha'ani, duk lokacin da gaskiya za ta yi halinta akan iya ɗaga shi zama. To amma muna fata, muna da kyakkyawan zato ga Allah Subhanahu wa ta'ala da cewa wannan bawa, wannan miskini da aka jima ana zalunta, ana danne masa haƙƙoƙansa, to Allah Ubangiji ya bi kadin wannan al'amarin da kansa, ya zama masa gata, kuma ya zama cewa wannan shine na ƙarshe al'amarin da wanda dama da shi ne nake son na ɗora zancen gabaki ɗaya. Al'amarin musulmi na wannan lokaci al'amari ne wanda yake da ban al'ajabi. Musulmin wannan lokacin yana da ban al'ajabi. Sha'aninsa na kowane janibi akwai ban al'ajabi cikinsa. Zan ɗan ba mu wata ƙissa na wani bawan Allah da almajiransa, gwanin hikima ne shi, yana da hikiman gasken gaske, kuma yana da son ya kamanta adalci wa rayuwarsa da rayuwar waninsa. A wata rana mutane na tururuwa zuwa gare shi don su samu ilimi da hikima. Sai ya zamanto wata rana wani ya kawo masa labari ko tsegumi zan ce ko tsegumi, ya kawo masa tsegumi akan abokinsa, amininsa wanda suka taso tare da shi, na cewa ga wani abu ya faru da shi mummuna. Sai ya ce, to kafin ka ban wannan labarin, kai wannan bawan Allah, ina son na tambaye ka abubuwa guda uku. Na farko ya ce, wannan labarin da za ka ban, shin zai amfane ka, zai amfane ni? Menene ribar mu cikin wannan labarin? Na ɗaya kenan. Na biyu, shin kafin ka ban labarin ka tsaya ka yi bincike har ka gano gaskiyar al'amarin da ya faru, ko kawai iya abin da ya shigo zuciyanka da iya abin da aka sanar da kai shine za ka zo ni ma ka sanar da ni? Ya ce lallai bai yi bincike ba. Abin da aka sanar da shi ne ya dama zai faɗa. Na uku yake cewa, wannan labarin da za ka ban, A taƙaice ba labari ba ne mai daɗi, mummunan labari ne. Ya ce lallai labari ne mummuna. To abin da ya masa nasiha ƙarshe shine na farko, kun ga duk wanda za a kawo ma labarin wani. A sha'anin Malam Abdul Jabbar sha'ani ne wanda ya kamata kafin ka yanke hukunci ka tsaya ka yi bincike, ki tsaya ki yi bincike. Ba abu ba ne kawai dan an faɗa ma wani kawai ya hau mumbari yana ta kuwa, yana da ƙila matsala da shi ta gefen wasu abubuwa da ƙila yake ganin ya takura masa a rayuwa, ko wanda yake ganin cewa yana hawa ta kan shehunnansa saboda ƙila ko ya zamanto ya daidaita tunanin waɗannan mabiya ɗin ko makamancin waɗannan, sai a ɗauka cewa wannan matsalar da take faruwa tsakaninka da shi wadda personal matsala ce, dole sai ka sa ta cikin ta al'umma. Wannan shine kuskuren da al'ummar nan na fara yi kan al'amarin wannan miskinin bawa Sheikh Abdul Jabbar kenan. Ba bincike Najeriya kusan mafi akasari galiban in an gaya ma mutum saƙo game da ɗan uwansa, ba bincike kawai yake hawan wannan al'amari ɗin. Ba wani kyakkyawan zato tare da mu. Ba ma kanmu kyakkyawan zato ko kyakkyawan fata. Ya kamata kamar yadda Imam Ali alaihi salam ke cewa, ko da mutum ya faɗa muku kalmomi waɗanda ba su da kyau, munanan kalmomi, to kuma waɗannan kalmomin nasa kyakkyawan zato. Zai zamanto wannan kyakkyawan zato ɗin zai gyara komai. Amma al'ummar ƙasar nan haka aka rutse ido, haka aka nuna ma ai abin ya aikata. Ana ta bi, ana zaginsa, ana zaginsa, ana cin alhakinsa don kawai saɓaninsa da wasu malamai. Wanda kuma abubuwan da ya so shi yana korewa ne, ya faɗa yana kore abin da ake ƙoƙarin a tabbatar ma janabin ma'aiki. To ta ina sun yi ƙoƙarin ta kowane hali sai sun ja ma wannan bawan Allah zagi cikin al'umma, ba su samu wannan mafaka ba sai wannan lokaci. Ya kamata a ji tsoron Allah, ya kamata a ji tsoron Allah. Zan ba da ta'assubanci da ke damun al'ummar ƙasar nan. Akwai wani mummunan ta'assubanci wanda an taso da shi tun shekaru ɗaruruwa da suka gabata. Ba lokacin da zan ta bibiyar, zan muku bayanin dalla-dalla akan ta'assubancin ba. Amma ya faru ne a farko da mutanen Ƙadiriyya waɗanda suke ɗariƙar Ƙadiriyya, wanda ba wai yau nake magana ba, a shekaru tun lokacin kafuwar wannan ƙasa, wanda duk mutumin da zai je ya yi bincike wannan mummunan ta'assubanci ne. Haka 'yan uwa 'yan Tijjaniya akwai mummunan ta'assubanci wanda makahon bi duk abin da aka gaya ma zai zamanto kai ba za ka yi bincike ba, baka da ikon yin bincike ko makamancinsa. Wannan mummunan abu ne wanda rayuwar nan gabaki ɗayanta kana da 'yancin tunani, kina da 'yancin tunani. Ya kamata in an gaya ma fari, an kai yanzu lokacin da an bar satar tunanin mutane. Ya kai a kai wannan lokacin yanzu mutane na da ƙwaƙwalen da za su iya karɓan ma kansu tunani. Ba lokaci ba ne wanda dole wani zai kafa ma tunani ka bi. Ya kamata mu jaye wannan. Kamar yadda kuka sani, ƙila shi na sa Izala ta samu kafuwa. Duk da ba wannan ni ba topic ɗin ne nake son na ɗauko ba, na ta'assubancin ɓangarorin waɗanda kafin ma bayyanar ƙungiyar Izala kenan. Wanda duk wanda ya sani cewa 'yan ɗariƙar Tijjaniya, ina jin su suka fara ba kafa, in akwai wata firƙa wadda ta ba Izala kafa na cewa mutane su rungumi ita wannan ƙungiya ɗin da aka samu sabon shigowa. In dai mutum ya bibiyi tarihi sosai zai fahimci abubuwan da nake bayani a kai. To wannan abun mummunan abu ne. Ya kamata yanzu zamani ya yi, ba zai yiwu wani malami ba don yana faɗa da wani. Dole mu al'umma dole sai mun kasance muna faɗa da shi. Wannan kuskure ne. Wannan kuskure ne. Kuskure ne. Ba inda aka ce duk wani malami na faɗa da wani dole kai sai ka shiga. Me ya ciki naka? Matsalar su daban. In za su shirya su ji tsoron Allah su shirya. In ba za su shirya ba, dole dole ne a aje son zuciya a zo a yi musuluncin nan kamar yadda Manzon Allah ya ba abunsa. Ba irin kamar yadda mu muke so dole sai an zo an yi ba.
Zafafa addinin Musulunci, in kuka lura duk duniya ba inda ake zafafa addini kamar yankin mu nan Afirka, ko Afirka dai Najeriya zan ce, inda ni na fi wayo kenan sosai. Za ku ga an fi zafafa addini. Me ya kawo irin wannan? Akwai al'amura da yawa waɗanda muke zafafawa waɗanda gaskiyar magana in ka shiga cikin shari'a ta Allah za ka gano kuskure ne. Mun ɗauke su kamar su ne addini kuma ba su ba ne. To wannan bawan Allah Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Nasiru Kabara, waɗannan abubuwan ne fa yake son ya tsarkake addinin Manzon Allah da shi. An sani ko ba a sani ba. Shin wannan adalcin da muke ganin cewa kotu za ta iya masa? Shin za a ɗauko karatuttukan nan ne da ya zamanto an kawo ma gwamnatin jihar Kano a ƙara sauraron su, ko a'a an riga an saurare su? In an saurare su, to dole za a iya masa adalci. Kuma duk duniya tana kallon a gobe, kamar yadda suka ɓata masa suna, kamar yadda suka zarge shi da mummunan abu wanda bai kamata a ce 'ya'yan Malam Nasiru Kabara ba ne za a zarga da irin wannan mummunan lafazi, wanda mahaifinsu irin gudunmuwar da ya bayar a wannan nahiya bai kamata a saka ma 'ya'yansa da irin wannan ba, ko 'ya'yansa akwai wanda zai iya zamewa ba su san komi ba sai yabon Manzon Allah. Ina jin in akwai waɗanda cikinsu ya cika dam da baiti da yabo na Manzon Allah, to 'ya'yan Malam Nasiru Kabara ne. Saboda mawaƙi ne mahaifinsu, ya tashi kuma yana hidimta ma wannan shari'a addini ɗin, yana hidimta ma musulunci har ya koma ma Allah. To ya kamata mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah daga mu har gwamnatin jihar Kano, har malaman da suka ce wai sun masa tsiye, wanda kuma alal haƙiƙa da ba munafunci cikin abin da suka yi, abin da suka ba mutane kawai suka saurara, inda suke ganin cewa sun ƙure shi ne. Amma ita shi tattaunawar da suka yi wanda aka haɗa su, ba inda aka sa shi live. Ba inda aka sa shi live a ce wannan ga ya shi live ne awa 4 ko awa 5 ko awa 6 da aka yi, to duka an gabatar da su live. To nan ya nuna ma duniya cewa wannan malamin shi ya yi nasara ba su ba. Da su suka yi nasara, full ɗin wannan abin za su ɗauka su sa don al'umma su tantance wane ne mai gaskiya, wane ne wanda kuma yamma wani ƙazafi. Ya kamata a gane wannan. Malam Abdul Jabbar ko yanzu ko yau ko daga lokacin da suka kama shi suka kai shi gidan tsaro, gidan hursuna kenan, zuwa yanzu da nake magana su suke cikin ƙasƙanci, saboda muna jin, muna gani kuma muna saurare irin ta'asar da suke jefa ma wannan musulunci, irin cin kashin da suke ma saƙon musulunci, irin nuna manzon Allah ba kowa ba. Su kuma waɗannan ne fa waɗanda suka yi wannan aika-aika ɗin. Kuma su ne yau ake kamawa da tuƙa da warwara, sun zargi wani, su ne ashe su ne mafi girman abin a zarga. Amma suka zargi wani miskinin bawa. Shi yana karewa, su kuma suna tuhuma. Kullum akan wannan aiki. A Najeriya kafin rufe Malam Abdul Jabbar zuwa yanzu an samu waɗanda na ce annabi yana kuskure cikin kaza, wani ɗan Sokoto, ba mu ji irin wani abu da yanayin ƙasar nan ta ɗauka ba na cewa a ɗauki hukunci ko a ɗauki mataki kamar yadda aka nuna a kan Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Nasiru Kabara. Wannan rashin adalci, wannan rashin son gaskiya ne cikin ƙirazan al'ummarmu. Al'ummarmu ba shirye take ta karɓi gaskiya ba a hannun kowaye a wannan gaskiyar ta zo mata ba. A'a, ƙungiyanci ya rufe ma mutanenmu ido, sun bar addini suna tafe suna wani karabzaga, wannan ya bugi wannan, wannan ya bugi wannan. Har ya kai in an kashe musulmi murna ake, ya kai in an tuhumi musulmi akan ba daidai ba, wani za ka ji yana cewa ai a bar shi hukunci a kashe shi. Shi in an kashe shi ƙarshen in ƙaddarta abubuwan da Malam Abdul Jabbar ke yi abu ne wanda ya saɓa ma dokokin musulunci, ko kuwa abin da ya yi, tuhumar da ya yi daidai ce. Misali, in daidai ce, afuwan, tuhumar da ake masa a ce daidai ce, ya yi kuma abin da ake tuhuma a kai, kuma ya yi iƙirarin ya yi. Shin in an kashe shi, kashe shi yanzu shine maslaha kai musulmi? Ba ka tunanin irin waɗanda ya raina, mutanen da ya ba ilimi, irin tunanin da ya kafa su a kai?
Kwa tunanin irin wannan abubuwan? Ya kamata kafin a kashe, yanzu da aka kashe Malam Muhammad Yusuf, shin Boko Haram daga lokacin da aka kashe Malam Muhammad Yusuf ko Muhammad Yusuf zuwa yanzu, shin gwamnati ta yi nasara ko ba ta yi ba? Har yau Boko Haram na nan na ci gaba da abin da take yi, ba ta fasa ba. To ba kwa tunanin Muhammad Yusuf ma shekarunsa nawa yana da'awa? Shi kuma Malam Abdul Jabbar shekarunsa kusan nawa yana da'awa, yana rubutu. Ai ba za a kashe wanda marubuci ba ne ko malami, ba za a kashe shi. Wanda ake kashewa ya zama ba tasiri irin su Muhammad Yusuf. Kuma ko su ga sakamakon da ake girba a ƙasar nan. To irin wannan ya kamata ya zamanto mun ji tsoron Allah tun daga malamai har zuwa ga ita hukuma. Kuma babban abin takaici shine ya kamata gwamnati ta sani cewa ta bar fushi da fushin wasu malamai ta afka ma wasu malamai, wannan kuskure ne. Don kana kai wani malami, don kana da matsala da ɗan uwanka malami, to bai kamata inda za ka so shi fushinka ko wannan matsalar da take tsakaninka da shi shine ta ka haɗa shi faɗa da gwamnati ko ka haɗa gwamnati faɗa da shi ba. Wannan kuskure ne. Lallai kun sani ko ba ku sani ba, wannan mummunan kuskure ne. Wannan gwamnati ba ta da garanti. Lokacin da ka ji cewa ka haɗa wani malami faɗa da gwamnati ko ka haɗa gwamnati faɗa, ka sani cewa wannan gwamnatin tsananinta shekara 4 ne ko 8 ta an gama. To wadda za ta hau zai iya yiwuwa gan mu maimaita irin kuskuren da kakanninmu na yi. Ya kamata mu gane lokacin da Ƙadiriya ta fi kowace firƙa ƙarfi a ƙasar nan, a nahiyar Najeriya ko a Najeriya gabaki ɗaya, me ta fara yi? Kar ku manta akwai wani abubuwa da na faru waɗanda ba lokacin a faɗe su ba ne, amma ya faru. Tijjaniya lokacin 'yan tsiraru ne, Ƙadiriya ta fi ƙarfi, su ne da sarauta, masarauta da wasu abubuwa. Wannan kuskuren muke son kullum mu rinƙa ɗabbaƙawa. Me ya faru da 'yan Tijjaniya a daidai wannan lokacin? Ku je ku tambayi tarihi. To irin wannan ne kullum kuke maimaitawa malamai. Duk wanda ya fi wani ƙarfi zai haɗa shi faɗa da hukuma. Duk wanda wani ya ƙarfi zai haɗa baki da hukuma a tozarta shi, a ƙasƙanta shi, a mai da shi ba kowan komi ba. Abin da ya faru kenan da kakanninmu. Wanda babban misali shine ku je ku tambaya abin da ya faru da Shehu Atiku har aka kai shi Sokoto, har aka yi abin da aka yi da ɗaurin da aka ma Shehu Atiku, Sanka kenan nake nufi, Kano. Duk wanda ya san irin wannan tataɓurzar lokacin da Tijjaniya ba ta da wani ƙarfi, ba ta da wasu mutane, ba ta da yawa a nahiyar nan. Daga Sokoto ina jin 'yan Tijjaniya sun ta hijira zuwa wasu sassan Najeriya. Shi na sa ƙila in ka ga yau kamar irin Bauchi, in ka ga Tijjaniya ta yi ƙarfi, to wannan matsala ce ta wannan lokacin. In ba ka sani ba, ka sani yau. Nasarawa haka, in ka ga Tijjaniya ta yi ƙarfi Nasarawa, wannan matsala ce. In ka ga Tijjaniya ta yi ƙarfi Kaduna da sauran wasu wurare, to wannan matsala ce da aka haifar a wannan lokacin. Lokacin Sarki Abubakar, wanda wannan duk wanda ya san tarihin nan zai sha abin mamaki. To daga lokacin da kuma Ƙadiriyar ya zama ƙarfinta ya ƙare kuma Tijjaniya ƙarfinta ya zo. To daga wannan lokacin za ku ga yanzu ƙasar nan ba abin da za a yi sai tare da Tijjaniya, za su ga kamar yawansu ne, kamar to kusan irin wannan ne 'yan siyasa ke amfani da malamai. Sai a cutar da 'yan kaɗan don a daɗaɗa ma masu yawa. Wannan kuskure ne. Wannan kuskure ne gwamnati ke yi. Ya kamata a ji tsoron Allah, alƙalai su ji tsoron Allah na in an kawo musu irin wannan hukuncin su ma su san me ya kamata. Wanda duk wanda ya bibiyi tarihin waɗannan firƙoƙi, ɗariƙar Tijjaniya, ɗariƙar Ƙadiriyya, Ƙadiriyya ƙasar nan ta yi ƙarfin da ba za ka sha mamaki in ka je irin ƙarfin da ta yi. Amma yau fa haka Tijjaniya yanzu masu bambaɗancin shiga can shiga nan a gwamnatance su haɗa wannan kitimurmura, su haɗa wannan Za a iya cewa wasu ne tsiraru daga cikin ƙungiyar Izala. Saboda me? Suna tunanin suna da abun faɗa, suna iya kuwa, suna iya zagi, suna iya wasu sauran abubuwa. Shi nasa za ku ga sai ya zamanto a ƙungiya da tafi yanzu kusanci da gwamnati su ne waɗannan. Za ka ga ko da ana yi da Ƙadiriyya dai ba irin yadda ake yi da sauran firƙoƙi ba. To irin wannan ne su malamai ke samun faraga, sai su ga bari su haɗa wane faɗa da wane. Alal misali ne. Sai su ga don ai ina gaba da wane, bari in tursasa gwamna wane ya sa masa takunkumi, ko in masa wata magana da shi malamin ya san ƙarya ne. Shi kuma wannan gwamna koko mai gwamna na wannan jihar sai ya ga cewa a bari ya sa, bari ya amfani da ƙarfinsa. Kai kuma ka ji tsoron Allah a daidai wannan gaba ɗin. Kowane gwamna ne ya ji tsoron Allah cewa al'umma amana ce. Wannan amana ce Allah ya baka na kowa da kowa. Ba wani malami ya zo ya tursasa ka, ka zo ka yi aika-aika ba ga al'ummarka, ka ɓata darajarka da mutuncinka. In shi ya ɓata, ga ka ɓata mana. Kai irin abin da Allah ya ɗora ma na nauyi kusan daidai yake da in baka sauke wannan haƙƙin ba, to kana da narko na azaba mai raɗaɗi wanda ba mai fitar da kai. Ko wannan malamin da ya zo kawo ma wannan ƙarya ɗin a kan ɗan uwansa malami. Ya kamata mu ji tsoron Allah, abin da kakanninmu na yi na bayan baya mu manta, mu mu tunkari abubuwan da muke yi yanzu. Ci duniya ta waye, duniya yau ta waye. Ya kamata ya zamanto mun tsara ma kanmu rayuwa mai kyau, mun tsara ma addinin nan hanyoyin ci gaba masu kyau, ba irin waɗannan da muka ɗauko ba, ba irin wannan hanyar da muka ɗauko ba, ba za ta ɓulle ba. ‘Ya'yanmu ba za su rayu a kan wannan tunani ɗin ba. Shi na sa yanzu za ku ga an fi samun yawan mulhidai waɗanda suke ma inkarin Allah cikin musulmi. Abun mamaki. Duk ire-iren wannan ne. Kun ƙi tsayawa ku koyar da mutane kyawawan ɗabi'u da ladabi da yadda za su magana da na gaba da su. Hatta magana wannan a zafin rai kuke fitar da ita. In har kuna adawa da wani malami, a zafin rai kuke maganan nan. Don kawai ku tursasa mutane, ku sa mutane su ɗauki wani salo a kan wannan malamin. Wannan ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Malam Abdul Jabbar da su waɗannan malaman, ka sani yau in an ƙulla da kai an ma Malam Abdul Jabbar makirci, ko ka ji daɗin wannan makircin da aka masa, wanda kake ganin ya aikata, wanda kuma kai da kake ƙoƙarin cewa ya aikata, kai ba ka je ka yi binciken abubuwan nan fa da aka tuttura muku na minti 2, minti 3, sakanni ba. Da ka je ka nemi wannan full cikakken wannan karatun, za ka iya gane cewa me yake nufi, ko ina ya nufa, ko me yake son ya isar ma mutane. Amma duk ba a yi haka ba. Gwamnatin ma sai aka ba ta wannan irin wannan da ake yaɗa wa mutane, aka ba wa gwamnati irin wannan. Wannan gaskiyar magana ya kamata a ji tsoron Allah. Malamai, ku ji tsoron Allah. In kun ji tsoron Allah, mabiya ba komi ba ne, za su bi irin hanyar da kuka bi. Shi mabiyi kullum makaho ne, malami ne jagoransa. Amma zai zamanto kullum addinin nan mu a nan nahiyar ba wani ci gaba da yake samu, kullum, kullum ba wani ci gaba sai ƙoƙarin kafirta junanmu. Shin ina ga wanda yake sha'awar addinin nan amma ya fara fuskantar mu kanmu muna cire da wasu daga da'irar musulunci. Kuma kai mai cirewa, wa ya naɗa ka ka cire? Duk ya kamata ku tambayi kan kafin ka ma ce ka cire mutum daga addinin nan, wa ya naɗa ka cewa kai kana iya cire mutum daga musulunci ne? A ina aka naɗa ka? Komi aika-aikan mutum, komi mutum ya aikata, rahamar Allah tana da faɗin gaske. Gakka taƙaita Allah daga rahamaniya. Gakka taƙaita bayin Allah daga rahamar mahaliccinsu. Wannan kuskure ne. Ya kamata a ji tsoron Allah sosai. Malamai, a ji tsoron Allah. Mutane na son a koyar da su kyawawan ɗabi'u, a koyar da su girmama na gaba da su, a koyar da su irin yanayin Da ya kamata su kasance cikin aminci, ƙasarsu ta kasance cikin aminci. Ba irin wannan ba, kullum wancan ya zagi wannan, wancan ya zagi wannan, ya tuhumi wannan, wancan ya tuhumi wannan. Wannan gaskiya ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Wannan musuluncin gabaki ɗaya addini ne na zaman lafiya, ba na tashin hankali ba. Kullum ana rigimar wancan da wannan, rigimar wancan da wannan. Shin yau dai kai malami da kake da'awar musulunci gabaki ɗaya, shin baka san cewa yau da nake magana da kai ba akwai manya-manyan wasu ƙungiyoyi da ke ƙoƙarin shiga daji cikin 'yan uwanmu Hillani, suna da'awar cewa Yesu Almasihu, suna karɓar saƙon Kiristanci ba? Baka san da wannan ba? Shin babu wani abu da ya rataya na musulunci a kanka na ka je ka isar da saƙon Allah inda bai isa ba? A dole sai ya zamanto kawai kana cutar da ɗan uwanka malami, ka zauna cikin gari ba abin da ka kai sai busa sifika kana ta cutar da wani ɗan uwanka malami? Wannan ba daidai ba ne. Wannan ba daidai ba ne, ba tunani ba ne, ba hankali ba ne, kuma ba malanta ba ne. Ya kamata ku isar da saƙo na musulunci cikin kyawawan ɗabi'u. Ma'ana malami ya zamanto ya sani cewa yana ɗauke da saƙon Allah. Wannan saƙon Allah ɗin to girman gasken gaske gare shi a kansa. Ya kamata al'ummar musulmi mu ji tsoron Allah. Wannan malamin, Malam Abdul Jabbar, ya kasance tsawon shekaru an rufe shi ba tare da tabbatar koko duk hujjojin da waɗannan mutanen na kawo gabaki ɗaya hujja ce wacce kusan zan ce zuwa yanzu hatta shi alƙalin ma ya fahimci koko a shugaban abun nan yana fahimtar abubuwa, sai in ya zamanto da wani lauje cikin naɗi. Amma in dai za a yi shari'a ta gaskiya da gaskiya, to wannan malami bai amsa laifinsa ba, balle a ce wani hukunci za a yanke daban. Wanda ƙila in har ya zamanto bai zama mai gaskiya ba akan wannan abin da ake kai, to kusan ba zai zamanto mai laifi ba, saboda ya amsa bai yi ba. Wanda ya yi iƙirari, shin mai Ashafa bai yi bayani a kai ba? Duk bai yi bayani a kai ba. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Akwai abubuwa da yawa da tarin yawa waɗanda mun san cewa sai ka yi iƙirari ya tabbata. Mutumin nan bai yi iƙirari ba, bai yi iƙirarin ya yi ba, ya yi iƙirarin yana korewa ne. Kuma ya kawo waɗannan ruwayoyi waɗanda lallai duk duniya, duk wanda yake da ‘yantaccen hankali, wanda yake da ‘yancin tunani da hankali, ya san ba dai manzon musulunci ya yi wannan ba. Ba zai yiwu ba. An samu Kano bayan wannan akwai wani bagwari wanda ya fito, ko afuwan, akwai wani malami daga ƙungiyar Izala wanda yana Kano, ya fito yana maganan abin da ya shafi tsutsan gaban yaro. Irin waɗannan abubuwan kuma har ya siffanta manzon Allah da irin waɗannan. Ya kamata ya zamanto al'umman nan su manta shi me aka ɗau, wani irin hukunci aka masa, wani irin adalci ya samu na hukuma, wani irin gata ya fi Malam Abdul Jabbar ne da ba za a tuhume shi ba a gaya masa wannan ƙazamar kalma ce zuwa ga manzon musulunci ba. A wani irin gata ya fi Malam Abdul Jabbar? Wani irin ƙazamin lafazi ne, wace irin kalma ce malamai ba sa amfani da su mambarorinsu wurin wa'azi? A faɗa min. Sun yi fiye da abin da in ma saɓa misali da Malam Abdul Jabbar ya yi na abin da ya faɗa, to ku sani cewa an saɓa misalin ya fi tiriliyan ƙila daga lokacin da aka rufe shi zuwa yanzu. Shin wane hukunci gwamnatin jiha nan Kano na yi? Wane irin adalci ne wannan? Duk malami na gaba da wani malami ɗan uwansa, ba inda zai so shi shine sai ya haɗa shi faɗa da gwamnati. Wannan zalunci ne, wannan kuma ba malanta ba ne, ba hanyar malanta ba ne.
Ya kamata 'yan uwa muminai masu bibiyan mu da sauraron mu, mu sani cewa babu abin da wannan miskinin malamin ke buƙata gare mu a daidai wannan lokaci face addu'a. Allah ya zama gatansa, Allah ya zama tare da shi, kuma Allah ba mai gaskiya sa'a, kuma Allah tabbatar da adalci a kan harshen alƙali wanda zai jagoranci wannan shari'a. Saboda ita gaskiya kullum ana son ta bayyana ne saboda a kama ta. Duk ma'abuci son ya iske Allah cikin aminci, to yana neman ina gaskiya take, ba yana neman wa yake da babbar riga ko wa yake da fankama. Kana neman gaskiya ne ko a hannun ɗanka ne ko a hannun waye. Gaskiya ba ruwanta da girma, ba ruwanta da wai rigan wane duniya, ita gaskiya kawai sunanta gaskiya. Ya kamata mu fahimci wannan, kuma Ubangiji wannan dare, Ubangijin rahama ya zama gatan wannan miskinin bawan nasa. Ni iya dai sanin da nan masa, gwargwado iya sanin da nan masa, na san shi wurin kare janabin ma'aiki da wurin kare martabar ‘ya'yayen manzon Allah, Ahlul Baiti kenan. Ni a wannan bagiren na san shi, a wannan hanya na san shi, amma wata rana kwatsam sai aka ta yawo da abubuwan da ake so dole mutane sai sun tada tarzoma, an yi faɗa, an kashe mutane ba gaira ba dalili. Ba gaira ba dalili, wanda ba dalilin yau balle na gobe. Na cewa ku haɗa kai da azzalumai malamai don ku cutar da wani ɗan uwanku malami. Wannan kuskure ne. Ya kamata al'umma daga wannan lokaci ya kamata ta farka. Ba don an kawo ma zancen malam wane ya ce kaza ba, a kawo ma full abun, a kawo ma full. Ba a rinƙa yawo da wani clip ɗan ƙarami ba. Ka saurari abun tun da Allah ya hore ma hankali. Inda ya kai yayi kuskure, in kana da number wayarsa, in kana iya zuwa gidansa, ka je ku tattauna da shi mana. Amma ba irin tasigogin da muke isar da saƙon musulunci ya kamata ya kasance mu ci gaba da irin haka ɗin ba. Ka tashi da mota ko ka je garinsu inda yake, ya san ka girmama shi. Ba ka fito social media ka masa terere ba. Ka ce karatun da ya yi lokaci kaza ga kalmomin da ya yi amfani da su. Shin Annabi ya taɓa amfani da irin wannan kalmomin? Kowane irin malami ne zai ji nauyin cewa lallai zai ɗan sauya ko ya ne. Amma yadda muke amfani da social media kusan gaskiya ba yadda kusan hankali zai iya ɗauka ba. Gaskiyar magana, ya kamata mu tsarkake zuciyoyinmu, mu yi amfani da lokacinmu da muke rayuwa yanzu, mu gyara gobenmu lahira. Kar ya zamanto wurin kawai don sai ka daɗaɗa ma malam wane ko ka faranta ma malam wane ko sai ka ce malam wane ya fi malam wane gaskiya, sai ka aikata kai kuma kuskuren da gobe ƙiyama ba za ka wanye da Allah lafiya ba. Ba za ka wanye da Allah lafiya ba. Ai mu ji tsoron Allah. Tsoron Allah nan in fa kai ka fi malami tsoron Allah, ka fi shi har wurin Allah. Ba ruwan Allah da malantarsa, ba ruwan Allah da duk wani iliminsa idan har bai gwama iliminsa da tsoron Allah ba. ‘Yan uwa, ina ƙara jan hankalin, ina ƙara jan dukkanin wasu da suke ganin cewa hanyar da za su isar da saƙo na musulunci hanya ce da dole sai sun yi amfani da kalmomi masu munanan kalmomi. To wannan kuskure ne, ko don a ƙi wane ko don ka ce a wannan musuluncin gabaki ɗaya abin da ya tanadar mana da ma'aikata shine mu ma 'yan uwanmu kyakkyawan zato. Kullum ya kasance muna da kyakkyawan zato tare da 'yan uwanmu muminai musulmai. Kar ka ji cewa wai kai firƙarka kawai ita ce tare da gaskiya. In ka ce haka to ka tafka babban kuskure. Ba ma mahaukaci a ƙasar duniya kamar wanda ya nuna cewa firƙar da yake ko ɗariƙar da yake ko wata hanya da yake gabatarwa zuwa ga Allah ita ce kawai hanyar daidai, to ya sani ya yi kuskure. Ko ina ga akwai gaskiya, ko ina, ko ina ka nemi gaskiya kawai.
In ka nemi gaskiya ita ce addininka, to ka wanye lafiya. In ka nemi gaskiya kuma ka nemi ka ma kowa kyakkyawan zato, za ka zauna da kowa lafiya. Amma irin wannan mummunan zaton da muke sakawa a tsakaninmu ya yi yawa. Addini bai hore mu da irin wannan mummunan zato ba wanda muke yaɗawa tsakaninmu ba. Akwai waɗanda na sani cewa hatta baƙin Kur'ani ba za su iya karantawa ba, amma haka suka fito suna zagin wannan miskinin Sheikh Abdul Jabbar. Kun ga wannan zubar da mutuncin malanta ne ku malamai da kuka aikata masa wannan. Ba za ku iya tafiya ku same shi daga ku sai shi ba, ku zauna ya fi ƙarfin a yi masa haka ne? Bai fi ƙarfin haka ba. Ku zauna daga ku sai shi, ba ku rinƙa yin terere don kuna da wasu jama'a a gabanku kuna karatu a cikin masallaci, ku ta kuwa kuna ganin cewa sai kun ci zarafin wani malami tukunna a darajar ku ko kiman ku za ta isa. A wannan kuskure ne. Lokacin da ka yi wannan kana jin daɗi, to ka jira naka. Naka na tafe wai ba da jimawa ba. Kuma waɗannan ne da ka tara gabanka kana wannan tereren kana wannan kuwa su ne za su fara sakawa da irin wannan mummunan ɗabi'a da ka fito da ita wadda ba daga Manzon Allah take ba. Manzon Allah baya ma hatta maƙiyansa irin wannan abubuwan da muke aikatawa a wannan zamanin. Baya aikatawa. Ya kamata mu gane wannan, mu dawo cikin hayyacinmu. Wannan musuluncin bamu da kamarsa. Wannan manzon bamu da kamarsa. Wannan shari'a ita ce kawai za mu bi mu tsira. Ba soye-soyen zuciyoyinmu ba, ba nuna ƙarfin ni ina da zaƙin murya ko ni ina da yawan mabiya ba ne. In ka ɗauki kana da yawan mabiya ne, wai kai kake tare da gaskiya, ka tafka babban kuskure. Ko kai mabiyi yawan ƙila karatun malaminka shi zai sa ka tafka babban kuskure. Za ka ji ana yawan faɗar wasu masu ilimi da suka gabata amma sun halaka. Me ya halakar da su? Girman kai. Da ganin su suna ganin sun isa sun kai wani level sai ya zamanto wannan girman kai ya halakar da su. Ka dibi ilimi na Bal'ama ɗan Ba'ura. Amma duk ƙarshen iliminsa da ƙarshen saninsa ga Allah da komi nasa, yau Bal'amu wace irin riba ya samu a zamansa na duniya? Babu. Ilimin nasa me ya tsinana masa? Babu. To duka ire-iren wannan. Kawai in ka fi malaminka tsoron Allah, ni iya shawarar da zan ba al'umma kenan. Ka fi malaminka tsoron Allah. In ka fi shi tsoron Allah, har ga Allah ka fi shi. Ba wani matsayin rawaninsa ko matsayin wani a shi tsoron Allah gaba yake da duk wani ilimi. Duk wani ilimi baya yake a tsoron Allah. To don haka muna sa rai, muna fata mu ji sakamako daga kotu mai kyau zuwa ga wannan miskinin. Kar ya zamanto kuma akwai wata kitimarmara da aka ƙara kitsawa. Don za a iya yin wannan ba abu bane mai wahala a Najeriya. A ɗaga ko ma a ce wasu abubuwa a ta wasu zantuttuka waɗanda ma za ka gane duka shiririta a cikin abu. To ya kamata ya zamanto gwamnatin ƙasa da gwamnatin jihohi su ji tsoron Allah, gwamnoni su ji tsoron Allah, su bar amfani da wasu masu yawa don su cutar da kaɗan. Su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Gwamna ka sani kowane malami naka ne. Duk wanda ya, gwamna ya kamata ya zama kowane gwamna na kowace ƙasa ko na kowace jiha a faɗin ƙasar nan arewacin Najeriya, ya zamanto cewa kowane malami ƙofar gwamna a buɗe take, kowane malami ya zo ya ba shi shawara game da al'amarin tafi da mulkinsa, game da abun da ya shafi a taimaka ma al'ummarsa inda ya gaza, ya gaya masa ya kuma tunatar da shi Allah da kuma nauyin da yake kansa. Ba ka rinƙa zuwa kai gwamna don ka ba da dama haka ɗin ba ga wasu tsiraru, ka ƙi ba wasu dama, ya zamanto kuma lokaci ne da za ka cin zarafin wani malamin don wani malamin yana gaba da shi ko yana ƙiyayya da shi, ba ka san ma ƙila dalili ba. Tunda ta ‘yan manuniya ta nuna gwamnan jihar Kano bai san dalilin da ya sa Aka yi wannan ba, kuma wannan zai tabbatar ma kowa haka. Saboda kawai abin da ya fara cewa kun bar mutum ya girma yana sa riga ne yake magana ko babban riga. To kun ga tun nan ma zai ku gane shi gwamna ba ma abin da suka kawo masa ba ne gabansa. Saboda shi kawai ya aza wani husumar da take tsakaninsa da shi gwamnan, kuma akwai husumar da take tsakanin shi da gwamna na faifan dala. To duk ire-iren wannan abubuwan wanda shi lokacin da aka kawo ma saƙo ya isko cewa lokacin da aka kawo ma shi Sheikh Abdul Jabbar wannan yanayi na abubuwan da ake tararraba ma malamai don su yi kaza kaza da aka kawo masa, ya yi bayani. Ya ce a kawo masa shi zai faɗi gaskiya, kuma ya tsaya kan gaskiya, ita ce ta ja masa wannan. Wanda kuma kuskure ne gwamna da wasu malamai don kuna adawa da wani ko don kuna da ƙarfi wani lokaci za ku cutar da wani sashi. Ku sani kuna da lokacin sauka. Kana da lokacin sauka kai gwamna. Kai malami kana da lokacin da kai ma za ka girbi irin wannan kitimurmurar da ka ƙulla da gwamna. Mun ga cewa kamar yadda na ba ku misali can baya, abin da ya faru da Ƙadiriya, duk wanda ya san Ƙadiriya sun fi kowa yawa shekaru da suka gabata, lokacin da ina jin NPI ne ko lokacin jam'iyyar nan ta farko ta Arewa, lallai su ne da masarauta, su ne da dukkanin wasu abubuwa. Sun yi amfani da wannan damar wanda yana da kyau in mutum bai san wannan tarihin ba ya je ya bincika ya ji Ƙadiriya ta zamanto a wannan ƙasa ita ce da iko, to ita ce da mutane da yawa. Sannan haka a lokacin Tijjaniya tsiraru ne kaɗan ne. Akwai siyasu da aka gabatar da yawa, ya kamata ku san su, amma ya kamata sanin su shine ku ɗau mataki. Ku ɗau mataki. Matakin da ya kamata shine ya zamanto shi addinin an tsarkake shi daga irin wannan siyasar ta maguzanci. Kamar yadda na faɗa muku, wannan zumuncin da Shehu Usmanu ɗan Fodiyo ya haɗa tsakanin Tijjaniya da Ƙadiriya sai da aka zama an rusa shi. Shehu Umarul Futi, wanda shine mai yawon da'awar yaɗa Tijjaniya a nahiyar Afirka, ya zo nan. Har ya zamanto taubashi ma Shehu Usmanu wasa yake yi da shi. Irin kamar wasa haka taubasai. Saboda me? Saboda ya zamanto kan ya haɗu. To yanzu an wargaza wannan daga lokacin da aka fara waɗannan siyasu. To Allah Ubangiji ya nuna mana gobe cikin aminci, kuma ya ba mai gaskiya gaskiya, kuma ya taimaki gaskiya duk inda take. Kuma ku al'umma ku ne za ku taimaka da addu'a Allah tabbatar da gaskiya akan masu gaskiya. Allah ka ƙasƙantar da ƙarya akan ma'abutan ƙarya. Allah Ubangiji ya ba mai gaskiya sa'a duk inda yake. Kuma Ubangiji Allah ba wannan alƙali iko da dama, Allah ka cire masa dukkanin wata damuwa, ya tsaya kan wannan tafarki na tsaida gaskiya wanda aka san alƙalai da shi tun shekaru da na gabata. Wannan alƙalancin alƙalanci ne wanda yake hukunci ne mai tsauri cikin addini. To Allah ya baka wannan dama kai alƙali Yola, to ka sani cewa gakka rusa gobenka, gakka rusa lahirarka kan wani abu da bai kai ya kawo ba. Matsalar kowa daban, kai mai hukunci ne tsakanin ka ba mai gaskiya gaskiyarsa, ka hana mai ka hukunta wanda ya yi ƙage ko wanda ya yi sharri. To Allah Ubangiji ya nuna mana gobe cikin sa'a. A nan zan dakata. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin.